الصلاة. مندوبها تيامن مع السلام، تأمين من صلى أدى جهر الإمام، وقول ربنا لك الحمد أدى من أما والقنوت في الصبح بدا، رضا وتسبيح السجود والركوع، سدل يد تكبيره مع الشروع، وبعد أن يقوم من وسداه وعقده الثلاث من يمناه لدى التشهد وبسط ما خلاه تاريخ سبابتيها حين تلا.
Na'am, an ƙare?
والبطن من فخذ رجال يبعدون، ومرفقا من ركبة إذ يسجدون. وصفة الجلوس تمكين اليد من ركبتيه في الركوع وزد نصبهما قراءة المأموم في سرية وضع اليدين فاكتفي لدى السجود
لدى السجود حذو أذن وكذا رفع اليدين عند الإحرام خذا تطويله صبحا وزورا سورتين توسط العشاء وقصر الباقيين كالسورة الأخرى كذا الوسطى استهيب سبق يد وضعا وفي الرفع الركب.
عند الإحرام خذا توسط العشاء وقصر الباقين أخرى كذا الوسطى.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وقد نعم.
الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
آمين. آمين.
Alhamdulillah, ci gaba da karatunmu na fiqhu, littafin Manzumatu al-Murshid al-Mu'in ala Daruri min Ulumuddin, wanda aka fi sani da Ibn Ashir. Muna karatu yau na halka ta 20 da ina zaton huɗu ko?
Na'am.
Za mu tashi akan mandubatus salati, wato abubuwan da a sallah su ƙannan sunnoni ne. Mun sani a sallah akwai abin da yake farillai ko a ce musu rukunai, abin da dole dole sallah ba za ta yi sai da su.
Na'am.
Da za ka bar su a sallah, sallan ta ɓaci. Akwai ƙannan farillai da ake cewa sunnoni, su kuma ana yin su a sallah, in aka bar su to sai an kawo wani abu da zai cika sallar, sallan ta samu naƙasu, amma ba za a ce ta rushe duka ba. To su ne sunnoni, mun yi bayanin su a baya. Akwai guda takwas mu'akkadai, su ne sinani, shinani, kaza jimani, ta'ani, addu sunan samani. Sai kuma waɗanda suka zo a babin sunnoni amma a hukuncin mandubi suke, duk mun yi maganar su a sunnonin sallah, wanda da yawa daga cikin ɗaliban ilimi ba sa bambance wannan gaɓar.
Na'am.
Za ka ga sun ɗauka kawai za a ce sunnonin sallah guda kaza ne, sai a zana maka 10. To amma akwai waɗanda su ne sunnoni mu'akkadai, dan su ne ake iya yin sujjada ƙabli da barin waninsu. Sauran ko da an ce maka sunna ne a sallah, to sunna ne a sallah a lafazi, amma a hukunci hukuncin mandubi gare su, musamman idan an shigo babu sahawi. To sai waɗannan da za mu karanta yau, su kuma ma mandubai ne ga baki ɗaya. Ya kawo su guda 21. Su kuma mandubai kawai su ne kamar adon sallah ne. A duk ibada in ka ji an ce maka mandubi, kamar ado ne wanda da su ne za ta da cika ta kyau, amma dan an bar su ba abin da aka bata a cikin sallah, lakin dai an rage wa sallan kima, an rage mata ado, to wa bittali kuma an rage ladan da za a samu ga waɗanda suna yi daman dan neman lada ne. To mandubatu salat, sai ce mandubuha, daga manduban sallah akwai tayamunun ma'as salam, damantawa tare da sallama. Ma'ana idan za ka yi sallama sai ka ɗan karkata kanka ɓangaren dama, wannan mandubi ne. Assalamu alaikum, iya nan tayamunun ma'as salam. Shi mun sani daman sai idan da wani a hagunka ne sannan ake haguntawa, amma asali ko ba kowa a damanka ka yi tayamunun ma'assalam, wato ka ɗan karkata zuwa dama. Ma'anan shi wannan mandubi ne, sallanka za ta ƙara cika da shi ne, amma ba dole ba ne, ba farilla ba ne, ba sunna ba ne, in ma ba a yi sallan ta yi. Yace ta amini man salla a da jihar imam, cewa amin ga duk mai sallah Banda limamin da ya bayyana karatu.
هذا تأمين.
A nan ya haɗe karatu da yawa. Duk mai sallah, ta aminu man sallah, cewar amin ɗin duk wanda ya sallah bayan Fatiha kenan. A da jihar Imam, banda limami da yake bayyana sallah. Me yake nufi? Idan kana sallah kai kaɗai, wanda kake bayyana karatu, in ka karanta Fatiha ka ce wala dallin, zaka ce amin. In kana sallah kai kaɗai, wanda kake ɓoye karatu, in ka karanta Fatiha ka ce wala dallin, zaka ce amin. Wannan kenan. Idan limami yana sallah, a sallar da yake ɓoye karatu, in ya ce amin wala dallin, zai ce amin. Idan mamu yana bin liman sallah, a sallar da liman yake bayyana karatu, in liman ya ce amin wala dallin, duk mamu za su ce amin. Idan mamu yana bin liman sallah a sallar da ake ɓoye karatu, mun riga mun yi magana shin zai yi ko ba zai yi ba, sai suka ce wanda ake ɓoye karatu zaka iya yi. To a sallar da ake ɓoye karatu za ka yi karanta Fatiha duk da bayan liman kake. To in ka ce wala dallin, za ka ce amin. Dukka a yanayin da ake sallah da in dai aka zo wala dallin za a ce amin. Mutum ɗaya ne ba zai ce amin ba in ya karanta Fatiha, shine limami a sallar da yake bayyanawa. Idan ya ce wala dallin, shi zai shiru, mamu ɗin shi su ne za su amsa su ce amin. Na san wani kila zai shiga magana, ai ya zo a sunna. To dai wannan shine kaulin al-Imam Malik, kuma kamata yayi kar mutane su mana shishigi, muna karatu ne a fiqihun Imam Malik. Yawwa, dan kar wani ya zo ce ai ana yi, ce maka wata mazhaba daban ce. In mun zo karatun ta mu ma za mu ce ana yi. Amma a wannan din dai da muke karantawa ta mazhabar al-Imam Malik ba a yi. Da aka kar wani ya mana shishigi ya ce ai ana yi. Eh, ana yi, mu ma mun san ana yi a wasu mazahib din. Ka bari in mun zo karatu a cikin mazhabar zaka ji. Wala Allah ma kamar yadda dawo muke shawara, kila za mu sa bitan littafin Bidaya ko Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushd Al-Hafid. Allah ya ba mu iko mu fara karatun shi. To a nan ne ma zaka ji da Imamu Maliku ya ce kar a yi ce amin, me dalilin shi? Da kai faɗa ko na da dalili? Su waɗanda suka ce za a iya cewa amin, liman ya karanta karatu a bayyane zai ce amin, da dalilin su ko babu, duka insha Allah in mun zo cikin Bidaya da za a ji wannan insha Allah ta'ala.
Na'am.
Shine ta'aminu man sallah a da jihar al-imam, duk mai sallah in ya ce wala dallina zai ce amin, banda limamin da yake jagorancin sallar da ake bayyana karatu. Shi kawai idan ya ce wala dallin ba zai ce amin ba, mamudin shi su za su ansa su ce amin.
Na'am. Wa qawlu rabbana lakal hamdu Adaman amma.
adaman amma. Yace da faɗin rabbana walakal hamdu ko rabbana lakal hamdu ko allahumma rabbana lakal hamdu, duka dai siyar din ba wata mai illa a ciki. Sai ce to wannan ƙaulin na rabbana lakal hamdu shi ma mandubi ne ga duk mai sallah a daman amma, banda liman. Shi liman ba zai ce rabbana wa lakal hamdu ba, amma duk wanda yayi sallah zai ce rabbana wa lakal hamdu, banda liman. Mutum shi kadai idan yana sallah, bayan ya ɗago ya ce sami Allahu liman hamidahu, zai kuma ce rabbana wa lakal hamdu shi kadai. Amma idan kana bin limami, sami Allahu liman hamidahu ce ba za ka yi ba, shi liman shi zai yi sami Allahu liman hamidahu, kai ma muka ce rabbana lakal hamdu. Idan ka lura, idan aka zo ɗagowa daga ruku, in kai kaɗai kake yi, zaka haɗa aikin liman da aikin mamu, ka ce sami Allahu liman hamidahu, ka ce rabbana lakal hamdu, domin kai ne limamin ka, kai ne mamunka. Amma in aka zo sallah ce tsakanin liman da mamu, sai su raba aikin. Shi liman yayi ɗaya ya ce sami Allahu liman hamidahu, kai ma mu kai ɗaya ka ce rabbana lakal hamdu. Da aka sai ya ce wa qawlu rabbana lakal hamdu, faɗin rabbana lakal hamdu duk mai sallah zai yi a da man amma, banda wanda ya ba da limanci, shi ba zai yi ba. Daman masu sallah uku ne, daga mai sallah shi kadai, sai mai sallah mamu, sai mai sallah liman. To mai sallah shi kadai da mai sallah mamu za su yi rabbana wa lakal hamdu, liman ne ba zai yi ba. Yawwa, to shine a daman amma, banda wanda yayi limanci.
Na'am. Wal qunutu
fi subhi ba da. Da kuma karanta alqunutu a cikin sallar asuba. Wannan ba da din kawai ya kawo ta ne saboda da kafiya. Fi subhi ba da, wanda ya bayyana fi subhi, a cikin sallar asuba ba da ya bayyana. To kawai dai dan kafiya ne, amma bai da wata ma'ana cikin karatun da ake yi. To shi ma alqunutu mustahabbi ne. Wannan kalmar mandubi da mustahabbi duk ma'ana ɗaya ne. Ma'ana ɗaya ne kawai, mu ɗauke su a ma'ana ɗaya ne, mustahabbi, mandubi, duka abin da ake so ne. Abin da ma'anan shi, hukuncin shi ne ana ba da lada ga wanda ya yi, babu laifi ko kaɗan ga wanda ya ƙi. Kuma waɗannan abubuwan duk da aka zana, ko da gangam ka ƙi yin su a sallah, bai ɓata sallah ba. Alƙunut da maganganu da yawa, bayyanawa ake, ɓoyewa ake, a wace sallah ne ake yi? Wasu suna ganin za a iya duka salloli, suna ganin za a bayyana. Shin bayan an taso daga ruku'u ko kafin a ɗaga ruku'u, kafin a yi ruku'u? Al-Imam Maliku sai ce to shi da abin da yafi gani, malaman mazhab Malikiya suka ce abin da yafi kyau za ka yi ne a sallan asuba, za ka ɓoye shi ne, za ka yi kafin ruku'u bayan ka gama karatu. Amma in ka canza daga haka, ka ce bari sai ka taso daga ruku'u za ka yi, ba laifi. Bari in ka tashi ka bayyana, ba laifi, duk ba komai. Wasu ma suna ganin alƙunutu ba abin da ake lizamta fushi ba ne a kowace sallah, dalili yake kawo shi. To ana amsar da za mu ba masu wannan, saboda asalin dai alƙunutu mun sani saboda waɗancan mutanen ne na Banu Takawan ko da suka zo suka cutar da sahabban Annabi alaihi salatu wasalam, suka ce ya haɗa su da wasu da za su koya musu addini, suka fita da su bayan gari, suka yanyanka su, suka ko. To wannan shine dalilin da yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya alƙunutu, aka ce yayi kwana da yawa yana alƙunutu akan wannan. Da wasu dalilai in sun taso, amma bai lizamci yin alƙunutu ba. To amma lafazin alƙunutun da aka koya mana mu muke yi, zaka iske wata buƙata ce da kullum muna cikin ta. Allahumma inna nasta'inuka, wane ne sai wani lokaci zai nemi taimakon Allah banda yanzu? Akwai wani lokaci da za a ce to ai yanzu ba lokacin neman taimakon Allah ba ne, a bari sai lokacin yayi sannan a yi. To duk lafuzzan da ke cikin wannan alƙunutun zaka iske ɗan adam kullum cikin buƙatar shi yake, ba abu ne da zai ce sai lokaci ya taso ba. Ashe tunda Annabi ya nuna mana idan wata buƙata ta taso akwai wani lokaci da ake yi alƙunutu saboda wannan buƙatar, to mu muna cikin wata buƙata ta kullum, daily buƙata. To ashe ba laifi daily mu riƙa yin alƙunutu, dan kar wasu su bid'antar da mu a wannan gabar, su riƙa cewa ga dalilin mu. Duk lafuzzan da ke cikin alƙunutun da muke yi wanda malaman mu suka koya mana, to lafuzza ne da kullum buƙatu ne da kullum muna buƙatan su. Kamar dai na fara Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka ko duk zuwa ƙarshe, ba wani abu da zaka ce a wannan ba lokacin roƙon shi ba ne, a bari sai buƙatun shi ta taso. To wannan kenan. Sannan idan mutum ya bar alƙunutu a sallah, dan wannan abin da zan faɗa ya taɓa faruwa a wani masallaci. Idan mutum ya bar alƙunutu a sallah sai ya yi ba'adi saboda wannan alƙunutun da ya bari, zaton shi ya yi ƙabli kai, zaton shi ana yin ƙabli, to ya ɓata sallar shi duka, sai dai sake wata. Amma da ba'adi ce, to kaga ita daman ba'adi bayan sallah ake yin ta, bayan sallama wannan kam. Amma dai a sani ba ƙabli ba ba'adi. In ka kuskura saboda ka bar alƙunut sai kai sujjada ƙabli, ka ɓata sallah. Wannan kenan. Shine alƙunut.
Na'am, ridan.
Shikenan. Mustahabbi na gaba ridan. Wannan ga mutumin da ba karanta Ibnu Ashir yayi ba a gaban waɗanda suka nakalce shi, kawai ɗaukowa yayi saboda ya iya larabci ya ce zai karanta. Na biyu ko bai taɓa zuwa Magrib ba, wannan mustahabbin zai bashi mamaki. Wai shine sa mayafi ko alkyabba in za a yi sallah. Allah wa ke tuna shi wannan? Su kuma yanzu duk masallacin da ke Magrib, ban cire ma ko ɗaya ba, akwai wata ƴar alkyabba a rataye, duk wanda ya zo zai ba da sallah sai an ɗauko an ɗora bai ita, saboda su cika sallar. Mustahabi ne su a wurinsu in za ka yi sallah ka ware wani mayafi dan sallar. To shine wannan rijan ɗin. Kowace irin sallah za ka yi sai ka sa wannan. To sai suka ce mustahabi ne ga limami da mai sallah shi kaɗai, banda mamu. Mustahabi ne ga limami, kai ma in za ka yi sallah kai kaɗai to an so, kamar da nake maimaita ba dole ba, amma da za ka ware wata 'yar alkyabbarka ko da 'yar ƙarama ce wadda da ka tashi sallah za ka ɗan rufa, to wannan shine rijan ɗin da yake magana. Mayafi ko wata 'yar alkyabba wadda za ka yafa lokacin da za ka yi sallah, ka khassase wannan kawai don sallah ne, to shi ma mustahabi ne.
Na'am. Wa tasbihu sujudi wa ruku'i.
Da kuma tasbihin da ake yi a cikin ruku'i da a cikin sujudi.
Na'am.
Shi ma a mustahabbi ne. Ba wani iyakancewar da aka iyakance, amma dai wasu malamai suna zaɓen idan kai ruku'u ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, in kai sujudi ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Dalili, wasu suka ce dalilin da yasa aka zaɓi subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi a cikin ruku'u, suka zaɓi subhana rabbiyal a'la a cikin sujudi, sun kalli wasu umarni guda biyu.
Umarnin da Allah ya bayar a cikin sabbih isma rabbikal a'la, to ka bi karatun. Alladhi khalaqa fa sawwa, wallazi qaddara fa hada, wallazi akhraja al mar'a wa ja'alahu ghutha'an ahwa. Da ya faɗi kai tasbihi wa Ubangijinka wanda shine maɗaukaki, sai kawo al'a'ala, rabbiyal a'ala ko rabbika, sabbisma rabbikal a'la, shine in zaka sai ka ce subhana rabbiyal a'la, kamar ka amsa wancan. To sai da ya jera ni'imomin da ya sa dan su ya kamata ma kai mai sujada dan su, daga sai ce wallazi akhrajal mar'a, ubangijin da shine ya fitar muku da ciyawan da dabbobi za su kiwata. To duk waɗannan ciyayin suna kan ƙasa ne, sun shimfiɗa kan ƙasa, lokacin da kai sujada kayi kama da su. To a irin wannan sifar sai ka gode wa Allah akan ni'imomin waɗannan almar'a din. Amma da ya ce fasabbih bismi rabbikal azim, to a ina ya faɗa? Afara'aytumun nar lati turun a antum ansha'atum shajarataha am nahnul munshi'un. Shajara ita a tsaye take. To da haka lokacin da ta yi tsaye sai ta yi rassa, lokacin da kai ruku'u kai kama da ita. To da Allah gama baka labarin sai ce fasabbih bismi rabbikal azim. To lokacin da kai kama da wannan itaciyar mai rassa, to sai ka ce tunda Allah da ya ba da labarin itaciya mai rassa sai ce fasabbi bismi rabbikal azim, to subhana rabbiyal azim. Can ya zabi al'ala, nan ya sa al'azim. To sai wasu malamai suke sun ba da duka dai wannan ba wani wajibi ko na ba, kawai dai ana faɗin hikimomin da wasu lokuta zaka ga malamai sun zaɓi wani abu sun sanya, sai ka rasa mai dalili, wanda bai sani ba sai musu inkari, amma kila akwai wata latifa boyayya wanda kai karatunka bai kai ba, shi ya sanya kake musu inkari. Wasu malamai sun fi fifita idan kai sujada ka karanta Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Shine abin da wasu malamai suka fi gani. Ala ayyi hal, dukkanin tasbihin ba dole ba ne, ba farilla ba ne, ba rukuni ba ne, ba sunna ba ne, mandubi ne. In ka so ka yi, ma baka yi ba, kawai da kai sujada dai hatta tatma inna sajidan, ka dai samu ka nutsu kana cikin sujada, ko ba karanta ko ba ka taso yayi. In kai ruku'u ka daidaita ta tatma inna raki'an, ka gama ka taso yayi. Na'am.
Sadlu yadin.
To.
Takbiruhu.
To sadlu yadin a gurin Malam Ibn Ashir, sallar sadalu ma a saki hannu yayi ƙasa shi ma mustahabbi ne. In za ka yi musamman farilla, in dai za ka yi farilla, sun ce su a wurinsu makruhi ne ka riƙe hannunka kai ƙabdu, sai dai ka saki hannunka ya sadlu. Wannan matsala ce da an daɗe ana tattauna ta, daɗewa ba ta yanzu ba, tun ƙarni na biyu bayan hijira aka fara matsala akan sallan qabdu. Malikawa musamman waɗanda suka yi riko da fiqihu akan koyarwar Ibn Qasim, ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran al-Imam Maliku. Shi Ibn Qasim shi yake da wannan maganar, ya ce ya nakalto daga Maliku. To magana ce da malamai sun bita sun bita, da Allah zan iya cewa tana da rauni, amma dai ba wanda zai ce wanda ya sallan sallu ya ɓata sallar shi. To amma mu za mu ce wa malam qabdu yadin shine sunna, ba sadlu yadin ba. Da haka sadlu yadin ya faɗa ne based on abin da ya yi shuhura a mazhabansu, kuma har yau da nake faɗa ma doka ce a masallatan Magrib ba za ka yi zama liman ka riƙe hannu ba, ba za ka zama ba. Za ka zama liman ko da kai mai al'adar riƙe hannu ne, ba laifi kai mai mamu ko fazzi, amma a masallacin su dai. Dan da kuma dama mun sani su ƙasan su suna da tsari na addini ba irin ƙasan mu ba, kawai zaka gina masallaci ran da ka ga dama, ka buɗe ran da ka ga dama, ka ba limamin da ka ga dama yayi irin addinin da ya ga dama. Su a can ko kai waye ka gina masallaci zaka je ka ba gwamnati, ita kuma gwamnati ita ce za ta ba da liman a bisa tsarin da ta tsara. Suna kuma da wasu thawabit da suka tabbatar da su, ba sa canja su. Dole limamin su ya zama ba maliki, dole limamin su ya zama ba ash'ari, dole limamin su ya zama yana da intisabi da sufanci. Abin da yasa sun ce sun yi haka saboda su haɗa kai, kar a bar maganganun da dai yanzu mazhaban nan in ka je ma ka ɗauko wata ijtihadin wasu malamai ne, kawai za ka ɗauko ijtihadin wani malam ka zo ka haɗa da ijtihadin wani malam a yi ta gardama. Tunda ba magana annabi ba ce, maganganun malamai ne. To mu tunda mun zaɓi wani malami mun yarda da maganar shi, da Allah kar ka kama na wani kuma a yi ta rigima, shi ma ka bar mai nashi. Tunda nan mu dai da na malam wani muka saba, to in ka kawo na wani bakon malami fargima ce kawai zaka zo ka haɗa, wanda ta dalilin ta a fara raba masallatai, a fara bidi'antar da juna, kila ma har aka yi kafirtarwa. To tunda akan maganar Shafi'i misali ka kawo ka kafirta ni ko ka bid'antar da ni dan ni na riƙe na Maliku, to shi Shafi'in annabi ne?
To shi ya sanya sai suka ce su iya abinda za su yi ijtihadi akai shine su haɗe mutane akan wannan mazhabar. Don haka ba su yadda kowane limami ya yi sallan qabdu ba, saboda su a wurinsu sadlu ita ce abin da aka ruwaito daga Imam Maliku, Ibn Qasim ita ruwaita. Ko lokacin da suka bani masallaci ne sallan Juma'a, daga cikin abubuwan da aka riƙa jaddada mini, saboda an san ban saba da su ba, mafi yawa mu da muka zo daga Najeriya ba mu saba da wannan ba. To an yi ta jaddada mu abu guda uku, in tabbata na kiyaye abu guda uku, ko da batan baki kar in yi ɗaya, kar in riƙe hannu. An jaddada har da zan shigo in hau mumbari in fara huɗuba sai da aka jaddada mu kar a riƙe hannu, sannan kar in fara karatu da bismillah, kawai in fara daga alhamdulillah rabbil alamin. Sannan in na zo sallama kawai in ce assalamu alaikum, kar in wuce, kuma ɗaya ake yi, babu rahmatullahi, babu kuma ka ƙara wata sallama ɗaya. Wannan uku aka yi ta jaddada. Na yi ƙoƙari na kiyaye biyu. Da na sauko haka na haƙura, shine lokaci ɗaya da na san na taɓa wata sallah ina sakin hannu. Na yi limancin Juma'a ina kabul ina sadlu. Na zo na fara musu sallah ba bismillah a cikin da sun hana. Amma wajen sallama wallahi na manta. Na ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai na tuna. Sai na yi shiru iyana, amma da muka koma sai da aka mun faɗan wannan wa rahmatullahi. An gaya ma, an gaya ma, hazi wa rahmatullahi min ana ce ta biya. Na ce Allah ba ku haƙuri, na riga na saba ne. To haka suke. Da haka wannan su a wurin su sadal yadin ya kamata mutum ya sa asali dalilin da ya sa ma har ya shigo da ita anan. Amma ko a wurin su idan za ka yi nafila, abin da ake so ne ka kama hannu ɗin kai kabaru, ba laifi. Sun yi ta ijtihadi, amma ka san dai ijtihadi ma'annas su ma sun san wannan. Ni ban san dai tradition ɗin da yasa suka dogara akan wannan suka miƙe masa ba. Duk karatuttukan da zaka bi a sunna da hadisai ba inda zaka samu annabi ya saki hannu. To tunda annabi an sa ruwaito ya riƙe hannu, sai to menene wani ijtihadi? Sukan ce ai dalilin da yasa a cikin sallan farilla suka karhanta yin qabdu, saboda shi qabdu kaman baka lura ba in mutum ya gaji da tsayawa yana ɗan yin haka, yana ɗan samun relief, da suna ganin ai wannan istinadi ne. Da haka iya za a yi cikin farilla kana da ikon tsayuwa kai istinadi, ko ba wata doguwar sallar da za a ce an gaji ba, da haka bai halatta ba, wannan neman hutu ne, ka saki hannunka kawai. Amma nafila da ke ana tsawaitawa ana dadewa, wannan ba laifi, zaka iya riƙe hannu, zai ɗan yi supporting ɗinka ya ƙara samun ƙarfi. Wannan duka ijtihadi ne. Amma a haka bari in faɗa da murya ƙasa ƙasa, Shehu Tijjani radiyallahu anhu har ya bar duniya sabi yake, kuma har yau limaman da suke jagorancin sallah a zawiyar shi da ke Fas sadul suke. A nan za ku kalli ƙarfin himman Shehu Ibrahim da riƙon shi da sunna
Radiyallahu ta'ala anhu.
Da kuma ladabin shi cikin saɓani. Ya zo ya iske al'imamu Malikun da yake bin mazhaba shi an ce sadul yake, ita ce ta yi ta shuhura a yankin da Shehu ya taso. Limamin shin nan da yake bi, Shehu Tijjani, sadul yake. Mahaifin shi da ya haife shi, Alhaji Abdullahi, ya ce shi bai da malami duk duniya sai mahaifin shi, wani bai taɓa koya mai karatu ba da mahaifin shi. To shi ma sadul yake. Amma da ya zo yana ta karatun, yana ta karatun, sai ga sadulin nan ba ta da hadisi ko da ifi. Duk ahadithu ɗin da suka zo a kan sallar annabi, in dai ba su baka labarin riƙe hannu to ba za su ce ma ya saki ba. In ba su baka labarin riƙe hannu ba a sifar sallar annabi, ba za su ce ma ya saki ba. Abin da yasa na faɗi wannan, akwai wani bahasi da na ga wani yayi, wai daga dalilan sallu ai an samu hadisan da ba su ce annabi ya riƙe hannu ba, tunda bai riƙe hannu ba ashe saki yayi. Kaga ijtihadi ne duka. To shine nace in baka samu hadisin da ya ce annabi ya riƙe hannu ba, to ko ba za ka samu wanda ya ce da ya kabbara ya saki hannu ba. Lakin za ka iya samu suna kawo wasu hadisai, amma da ya kabbara haka, da yadda hannayen sai sake ɗauko su ya riƙe. Duk masu sifanta sallah haka suke sifanta. Shi Ibrahim da ya biya ga sallar nan ba ta da hadisi ko da ifi, sai ce to ya barta, bari ya zo ya yi wadda annabi ya yi. An riƙa mai gori, kafi babanka ilimi ne, kafi Shehu Tijjani ilimi ne, kai yanzu zaka zo ka yi sallar da Shehu Tijjani ba irin ta ba, mahaifinka ba irin ta, ka san dai irin maganganu wannan. Sai ce to ni abin da dai na fahimta ala ai halin ni na san ban fi su ilimi ba, amma dai na san addinin ba nasu ba ne, na annabi ne. Da haka yadda annabin yayi ne kawai nake yi, ba kar ka mun labarin babana ko Shehu Tijjani, ni dai kawai na yadda annabi yayi. Kaga ƙarfin shi akan wannan, ya iya aje abin da ya gada wajen mahaifin shi duk da girman mahaifin shi da yake gani, ya iya aje abin da ya gada wajen Shehu Tijjani duk da girman Shehu Tijjani da yake gani, ya ɗauki abin da ya ce nassi ya fi tabbatarwa akan wancan.
Ɗaya kenan. Na biyu, ladabin saɓani shine duk da waɗannan abubuwan kuma ba a taɓa ji rana ɗaya ba inda Shehu Tijjani, inda Shehu Ibrahim ya kaskantar da darajar Shehu Tijjani da cewa Shehu Tijjani ya ƙin wani abin da Annabi bai ba. Baban shi, a'a, yana girmama su, wannan girmamawar da yake musu da wannan matsayin da ya ba su a cikin zuciyar shi bai ragu da ƙwayar zarra ba, tare da cewa ya ɗauki wani mauƙifi wanda ba irin nasu ba. Ya kamata mu koyi wannan. Idan ka fahimci dalili, ka ga ƙarfin shi, ka gamsu da hujjar wannan dalilin, ba kuma dalili ba ne ba ka zo ka zagi wanda bai yi wannan abun ba. Kullum muna yawan faɗa cewa idan har ka ce malam wane da malam wane sun yi saɓani, don haka dole sai an bar na malam wane an zo an bar na malam wane, to wannan malam wane a bayanin ka kai, a fahimtar ka kai, ya tashi daga malam ya koma annabi. So da ai annabi ne ake bin shi dole a aje na kowa. Amma malam ne fa ya yi ƙoƙari ya gano, wani malam ɗan uwan shi ya yi ƙoƙari ya gano, sai ka ce a dole sai an bar na malam kowa an bar na malam naka. To malam naka ya zama annabi kenan. Shi kaɗai annabi ne kaɗai ake barin zancen kowa dan nashi. Amma malamai, abin da Shehu Ibrahim ya faɗa kenan, ya faɗa wa malamai da suka mai tambaya akan matsalan sadakan uku. Malaman Kano da almajiransu da ke faɗin Najeriya su suna ganin laifi ne irin sadakan mutuwa da ake yi. Malaman Ghana su suna ganin abu muhimmi ne. Wata rana sun haɗu da Shehu Ibrahim suka ce to tunda duka malamanmu ya zo ya raba mana gardama akan wannan matsalar, wacce ce daidai? Ya faɗa musu, ya ce da suka yi bayani sai ce to duk magana in ta tashi daga maganar Allah, ta tashi daga maganar manzon Allah, ta zama Ta Allah da ta manzon Allah ne ba a zaɓe, dole ake ɗauka abi, ba ka cewa wacce za ka zaɓa.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce amma in ta koma ta malam wane ya ce da malam wane ya ce, yadda ake yi sai ka duba cikin malaman guda biyu wanne hujjar shi tafi gamsar da kai, sai ka ɗauka ka bi tashi, shi kuma wancan kar ka mai inkari akan tashi. Shikenan. To haka ake yi. To wannan shine dai ladabin da Shehu Ibrahim ya nuna mana a wannan. Duk da muke sallan qabdu ɗin nan, koyi da Shehu Ibrahim ne da ya ce yana koyi da Annabi. Muka bar na Shehu Tijjani, muka bar na duk malaman da aka gada, muka kama da Shehu Ibrahim, saboda shi kuma yana ganin ba laifi ba ne dan malamin ka yana kan wani abu, ka samu wani dalili da ya fi na malamin naka, ka aje na malamin naka, ka yi wannan mafi ƙarfin dalilin, amma kar girman shi faɗa a zuciyanka. Shi ne kawai. Sabanin na yanzu da ka gano sai ka ce ai malam dan bid'a ne, ai malam kaza ne. A wannan kuma ba ladabi ba. Na'am, sai ce ma'a shuru'i wa ba'da
takbiruhu ma'a wa ba'da an yaquma min wastahu.
Yace daga cikin mandubai akwai takbiruhu, yin kabbaran mai sallah, ma'a shuru'i, a duk lokacin da zai yi wani aiki tare da wannan aikin. Za ka yi ruku'u, ka gama karatu, Allahu akbar, kana faɗin Allahu akbar kana ruku'u. Ba kana tsaye za ka ce Allahu akbar sannan ka yi ruku'u ba, kuma sai ka duka ka yi ruku'u ba sannan ka ce Allahu akbar. A'a, da aikin da zancen su tafi tare. Allahu akbar. Za ka ɗago daga ruku'u, ba daga can a durƙushe za ka ce sami Allahu liman hamidahu ba, kuma bari za ka sai ka yi tsaye ba. A'a, kana ɗagowa kana sami Allahu liman hamidahu. Za ka je sujjada, ka tafi da sujjada da ruku da kabbaran tare, Allahu akbar, ka yi huwiyi zuwa ga sujjada. Za ka ɗago daga sujjada, ka ɗago, kana ɗagowa kana Allahu akbar, duka banda wuri ɗaya. Shine ce wa ba'da an yaquma min wustahu, sai dai in zaman tahiya kai, zaka miƙe daga zaman tahiya, to nan ba a miƙewa tare da kabbara, bari ake sai ka miƙe ka yi tsaye cak, sannan sai ka ce Allahu akbar. Nan ne kaɗai ba a haɗa aiki da kabbara. Amma in ba nan ba, ko ina da aikin da kabbara tare ake haɗa su. Amma wajen tahiya, sai ka gama tahiya sai ka miƙe tsaye cak, ce Allahu akbar. Shine ce ba da an ya koma min wustahu, da bayan kaga can ya ce ma'ashuru'i, tare da shiga cikin aikin, amma nan sai ce wa ba'a da bayan an ya koma ya miƙe min wustahu, daga zaman tsakiya na tahiya da yi.
Na'am sha. Wa abduhu thalatha min yumnahu.
Lada tashahhudi wa bastu ma khalahu. To nan kuma ya nuna mana in an zauna tahiya ya ake da yatsu. Shine ce wa aqduhu thalatha min yumnahu, da riƙewan shi, wato linkewa zan ce ko ya ke ya haka ya ke ce wannan abu naɗewan yatsu, yawa lankwashe yatsu, da lankwashe yatsun shi guda uku na hannun dama. Bai faɗi sunansu ba saboda yana zaton kowa ya san su. Ita ce wannan khinsar, wannan binsar, wannan wusta. To su ne yake nufi a lankwashe. Sai ce ladar tashahudu, lokacin da za ka yi tahiya ga yadda za ka yi da yatsunka. Ka ji wata hikiman shi.
Sai ce wa bastu ma khalahu, duk yatsun da ba wannan ukun ba miƙe saki. Duk yatsun da ba uku na hannun daman nan ba, to miƙe saki. Shikenan, ya gama da kai. Bai dawo kuma ya ce kai a'a, wa bastu ma khalahu, duk waɗanda ba ukun nan ba to ka miƙe su. Ashe waɗannan zaka shimfiɗa su ka ɗora akan cinyanka. Wannan sababa ita a miƙe, wannan ibham ita ma a miƙe, ita ba za ka haɗa da ita ka lankwashe ba, ka bar wannan guda ɗaya kawai. To shine.
Na'am.
Tahriku sabbabatiha hina talahu.
Tahriku Sabbabatiha hina talahu.
Sai kuma mandubi na gaba shine motsa wannan manuniyar sabbaba, ko da yake sabbaha ya kamata daga cewa, to amma dai sabbaba din Laraba suke cewa.
Na'am.
Tahriku sabbabatiha, da motsa wannan sabbabar, hina talahu, yayin da yake karanta tahiya. Magana biyu ce, duk wanda ka ɗauka yayi. Zaka na motsa ta dama da hagu ne, ko zaka na motsa ta sama da ƙasa ne, ɗaya ne.
Na'am.
Kowanne malamai sun ce ana yi.
Ya ce wal batnu min faqdi rijalin yub'idun wa mirfaqan min rukbatin idh yasjudun.
Sai ce rijalun, mazaje,
Na'am.
yub'iduna albatna min fakhizin, za su nisantar da cikinsu daga cinyoyinsu, iz yasjuduna, yayin da suke sujada. Sai kuma wa marfiqan, ay yub'iduna marfiqan min rukubatin, su nesanta kuma wannan gwiwar hannu daga gwiwar kafa a sujada. Ne yake nufi? Kar ka yi takurarriyar sujada, cikinka ya yi gaba daga cinyanka. Idan mutum da za mu kwatanta, za a gane abin. Kowa ya kwatanta, in ya je takurarriyar sujada, wannan gwiwar tashi ta hannu ta yi kusa da gwiwar kafa, to zai ga cikin shi ya taɓa cinya. To wannan sujadan ta yi, amma bata cika ba, kuma bata ɓata sallah ba a haka in dai an yi sujada. Mun riga mun yi wannan magana a baya a cikin karatun farillai da sunnoni. Amma dai kyakkyawar sujada ita ce wadda za ka buɗa ka shimfiɗe bayanka, wannan gwiwoyin naka su yi, gwiwoyin hannu su yi nesa da gwiwoyin ƙafa, cikinka ya yi nesa da cinya.
Na'am Shehu.
Sai ce amma rijalun, maza. Da sai ka tambaye shi banda mata, sai ce maka eh, shine kawai. Su mata ko ba su yi haka ba, sujadan su yayi. Wannan ya keɓanci maza ne.
Na'am. Wa sifatul julusi tamkinu yadi.
Wa sifatul Julusi shikenan, shi ma mandubi ne daban.
Na'am.
Sai kuma sifatul julus, nan bai siffanta shi ba, yana nufin kawai ya san ka karanta a wani wurin, kuma in gaba malami ne zai ƙara ma bayani. Siffar zaman tahiya da zaman tsakanin sujjada sujjada, ya kamata mu san cewa shi a nan zama ya kasu kashi uku. Akwai farilla, shine na tsakanin sujjada da sujjada, saboda in ka cire shi sujjada ta koma ɗaya, matuƙar baka taso ka zauna ba, ai sujjada ɗaya kai ko awa nawa kai. Da haka wannan zaman da yake mai da sujjada ta koma biyu shi farilla ne. Wanda ake yi na tahiya na farko da na ƙarshe, shi ma shi kuma sunna ne. Mun riga mun sanya shi a cikin jimani, shine aljulusu litashahhud al-awwali wa at-tashahhud, aljulus wal jahr, ko aljulus wal jahr shine cikin jimani. To sifar zaman waɗancan, in dai ka ɗago daga sujjadar ko a yaya kai zaman, ka sauke farilla. Amma ka yi shi a wannan sifar da za a kwatanta shine kai mandubi. Wannan na tahiyar, ko a yaya ka zauna ka sauke sunnarka. Ka yi shi da wannan sifar, to wannan ainihin sifar ita ce mandubi. Sai ka ɗame, an gane?
Na'am.
Yayi. To amma ba haka ake so ba. Yadda ake so, idan mutum zai yi zaman tahiya, ƙafar shi ta hagu zai shimfiɗa ta a ƙasa. Zan iya kwatantawa ko? To wannan ƙafar haka ta hagu
Na'am Shehu.
zai shimfiɗa nan a ƙasa, sai ɗan shigar da ita yadda za ta tallabi mazaunin shi ɓangaren dama.
Na'am.
Mazaunin shi ɓangaren hagu, tunda ai kowane mutum yana da mazaunai guda biyu ne, dama da hagu. To mazaunin shi ɓangaren hagu shi kuma ana so ya taɓa ƙasa. Na daman ne zaka ɗora akan gefen wannan ƙafar hagun da ka shimfiɗa.
Na'am.
Ita kuma ƙafar dama sai ka kafa yatsar ta haka akan ƙasa, sai ta yi haka, ko ka kafa tsinin ko ka shimfiɗa yatsar, sai ya zama diddiniyar ta taso. Shine sifatu julusin ɗin da yake.
Na'am.
Shine mandubi. Duk wani wanda ba wannan ba yayi, amma dai ba shi ake so ba.
Na'am Shehu.
Sai ce tamkinul yadi min rukubatayhi fi ruku, Da tabbatar da hannaye sun zauna akan gwiwoyi lokacin ruku'u.
تمكين اليد من ركبتيه في الركوع.
Kar ka tafi da su can ƙasar ƙwauri. Na ga wasu 'yan gayu yanzu in suna sallah, malam, ƙwauri suke riyewa can ƙasar, sai an wuce gwiwa, sai a nufi wajen sirin ƙwauri ɗin nan, sai a kamo mutum ka ga kamar zai wuntsula. Ka san sallan ma ita ma akwai new modern, an yi modernizing abubuwa.
Na'am Shehu.
To dai wannan ba shi ya zo a sunna ba.
Na'am.
Ana so tafin hannun ya zama akan gwiwoyi kafa. Kuma mutane da yawa sukan yi haka. Bari in gani. Sukan yi haka in za a yi ruku'u. Ba haka aka fi so ba, haka ake so kai.
Na'am.
Ba haka ba, shimfiɗawa ka haka ake so kai riƙe shi.
Na'am.
Shi aka fi so, amma ko wancan ɗin kai yayi ala ayi hal.
Na'am Shehu.
Eh?
وزد نصبهما. نعم. وزد نصبهما.
Sannan wazid, ka ƙara da su kuma gwiwoyin, nasbahuma, kafa su za ka yi. Ba mutum zai ruku'u ba, maimakon misali haka, bismillah, kaga haka gwiwanka a tsaye, sai ka dafa, kar ka yi haka,
Na'am. Na'am Shehu.
kar ka kuma bokaro su baya, an gani?
Na'am.
Nasbahuma, su zama kaman sanda ne ka aji, sun yi tsaye cak. To shi ma mustahabbi ne. Ba a so mutum ya kwarmaɗa su gaba ko ya bankaro su baya, ba a so.
Na'am Shehu.
To shine nasbahuma ɗin kai, wazid nasbahuma, ka ƙara da miƙar da ƙafafuwan su zama a miƙe cak.
Na'am.
Na'am.
قراءة المأموم في سرية.
Fi sirriyatin. Mandubi na gaba shine mai bin liman sallah, shine mamu. Idan a cikin sallar da liman yake ɓoye karatu ne, ko arko'in da liman yake ɓoye karatu, to shi mandubi ne a wurin shi karatu. Kaga a nan na san wani zai tambaya, to mutumin da ya bi liman bai yi karatu ba ma kwata-kwata, ko a sirriya ko a jahariya, mai hukuncin shi? Sallar shi ta yi. Ko Fatiha ce bai karanta ba, sai a ce eh. To ya za ka yi da hadisin da yake cewa la salata liman lam yaqra bi ummil kitabi? Sai maka in shi kaɗai ne ko in liman ne. Amma in ma mu ne, ya ai ga hadisi, man salla khalfal imami fa qira'atul imami lahu qira'atu. Duk wanda ya salla bayan liman, karatun liman ne karatun shi. Da haka an riga an ɗauke ma. Amma idan a karatun da yake liman yake ɓoye karatu ne, to kai ka karanta aƙalla dan kar ka bar zuciyanka tana wani waswasi daban. Amma idan wanda yake bayyana karatu ne, ka tsaya ka ji karatun shi kawai, shine ibadanka. Ya maye ka qira'atul imami laka qira'a. Kuma fa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Ka tsaya ka saurari abin da ake karanta, wannan yafi yana yi kana yi. A ba su haka. Don haka a babin idan yana karantawa a cikin karatun da ake ɓoye karatu, a cikin sallar da ake ɓoye karatu, to wannan babu laifi, kai mandubi ne ma ka karanta. Amma idan jahariya ce ba a so, amma su kai shiru. Sai dai saɓanin in kana da nesa da liman inda baka jin karatun shi ba, sai aka ce a hakan ma in dai bayyana karatu ke kai shiru. Wasu kuma suka ce a to tunda baka ji, daruran ta koma daidai da wanda yake sauraron, yake bin liman sallah a karatun da liman yake ɓoyewa. Tunda illan da yasa aka ce ka karanta dan ka riƙe zuciyanka ne, kar ta tafi wani waswasi. To yanzu ma tunda ba kana nesa baka jiyo karatun, ka karanta. Wannan wani mahalli ne saɓani na gana a karatun Bible da mun riga mun yi wannan bayanin.
Na'am Shehu.
Na'am.
وضع اليدين فاكتفي لدى السجود.
Hazwa uzni.
هذا أذن.
Wannan faktafi kawai ya sanya ta ne saboda kafiya, saboda al-ma'amumu fi wannan da yaso sirriyatun wad'ul yadaini faqtafi, kawai jumla ce mu'tarida, ta kuma zo kawai dan ta cika kafiya.
Na'am Shehu.
Ai ittabi, wai ka bi wannan tsarin da nake faɗa maka, bi wannan abin da nake faɗa maka.
Na'am Shehu.
Yace wa wad'ul yadaini lada sujudi, sai ka ce wad'ul yadaini hazwa uznin lada sujudi. Idan ka zo za ka yi sujjada, an ce ka shimfiɗa tafin hannunka wajen ina? Sai ce to wad'ul yadaini, ka sanya wannan hannayen naka biyu hazuwa uznin, setin kunne, inda goshinka ya kai, ina kunne yake, to setin nan ake so tafukan hannaye su zo fi sujudi, a cikin lokacin lada sujudi, yayin da mutum yake sujjada nan ake so.
Na'am. Na'am. نعم. وكذا رفع اليدين عند الإحرام خذا.
Haka ma kuma ɗaga tafin hannaye lokacin kabbarar harama, shi ma da maganganu da yawa akai, kowanne kai yayi.
Na'am.
Shin za ka ɗaga su su ma su zo hazawa uzunaika kamar yadda yanzu wannan karatun ya nuna? Ko za su zo ƙasa da wannan? Ba laifi ko ƙasa da wannan. Shin za ka shimfiɗa su ne haka a miƙe, ko za ka yi haka da su? Duk ɗaya ne. Duk da wasu malamai suna tsanantawa suna cewa a'a, akwai inda ake so su kai saitin kunne, akwai inda ake so su kai saitin kawaɗa, akwai inda ake so su zo saitin ƙirji, saitin zuciya.
Na'am.
Akwai inda ake so a buɗe su, akwai inda ake so a linke, amma dai gaskiya tun da dai daman dai mandubi ne. Ala ayyata hal aka yi yayi. Na'am.
تطويله صبحا وظهرا سورتين توسد العشاء وكسر الباقي.
Tatwiluhu subhan wa zuhran suratayn.
Na'am.
Ai tatwiluhu suratayn. Tsawaita karatun surori guda biyu a raka'an farko da raka'a ta biyu, subhan a cikin sallan asuba, wa zuhuran da sallan azhar.
Na'am.
Wato ana son tsawaita karatu a sallan asuba da tsawaita karatu a sallan azhar. Ka ja 'yan surori dai da suke da ayoyin da za a ɗan daɗe a tsaye a asuba da azhar. Tawassutul isha, amma sallar isha'i ta zama tsaka-tsaki. Abin da yasa ta zama tsaka-tsaki saboda a ƙasrul baƙiyai ya ce sai ka taƙaita a sauran guda biyu. Wanne ne suka rage biyu? La'asar da magriba. To don haka ana nufin asuba da azhar su yi tsawo,
Na'am. Na'am.
la'asar da magriba su yi gajarta ƙwarai, ita kuma isha isha tsakiya, kar ta kai ta asuba da azhar tsawo, amma ta fi ta magriba da la'asar tsawo. Shine tawassutul isha wa qasrul baqi.
Na'am.
Sai ce ka suratul ukhra,
كسورة الأخرى.
kamar kuma yadda ake so wa qasrul baqiyaini, to kazalika qasar suratul ukhra. Me yake nufi? Ka takaita, ka gajarta raka'o'i, wato surori a raka'o'i a sallolin la'asar da magriba ko? Sai ce to haka ake so kuma ka takaita sura a raka'a ta biyu, ma'ana raka'an farko tafi raka'a ta biyu tsawo a cikin dukkan salloli. In kai za ka yi asuba, raka'an farko tafi ta biyu. In za ka yi azhar, raka'an farko tafi ta biyu. Magariba da isha'i, magariba da la'asar ɗin da ake gajartawa a haka ma dai ta farkon tafi ta biyun tsawo. Isha'in da ake tsakaitawa ta farkon tafi ta biyun tsawo.
Na'am.
Amma dai fa wannan ba wani dole ba. Babu laifin komai in kana da iko ka yi inna a ɗaya na a raka'an farko a asuba, ka yi baƙara a raka'a ta biyu, ba wanda zai ce maka ɓata sallah. In dai an samu mamun da zai daure bi ka ku idar baƙar ɗin.
Na'am.
Dan wasu suna ɗaukan wannan abin sai su ɗauke shi wani alil azim, ko kuma a ce dole ne duk surar da ka karanta a raka'an farko kar ka karanta ta sama da ita, sai dai ka dawo ta ƙasa da ita. Duk ba sharadi ba ne. An so ka yi haka, amma ba sharadi ba ne.
Na'am شيخ.
Bai da alaƙa da ɓata sallah ko rashin yiwuwarta.
Na'am شيخ. كذا الوسطى استحب.
Yawa, kazal wusta, haka wa qasru aljalsatul wusta, da taƙaice zaman tahiya na tsakiya, wato zaman tahiya biyu da ake yi a salloli huɗu banda asuba tun da ita ɗaya ake mata. To waɗannan sauran sallolin guda huɗu, zaman tahiyan farko shine zaman tsakiya kenan, to ya zama bai kai zaman tahiyan ƙarshe ba. Me dalili? A zaman tahiyan farko tahiyar kawai ake, ba addu'a ba salatin annabi. Amma a zaman tahiya na ƙarshe an so mutum ya yi addu'o'i da yawa sannan ya cika da salatin annabi. To da haka ashe shine wa kazal wusta, ai wa qasru aljalsatul wusta.
Na'am.
Sai ce istuhibba sabqu yadin, sannan an so shi ma mustahabbi ne sabqu yadin wada'an.
سب نعم.
Idan zaka fada sujjada hannunka ya fara taba ƙasa kafin gwiwoyi, shine wada'an wajen sauka. Wafin raf'i, amma in zaka taso daga sujjada sabqur rukab, gwiwoyi su fara tasowa sannan hannu.
الركب. نعم.
In mutum zai je sujjada ana so sai tafukan hannun shi sun shimfiɗu a ƙar sannan sai aje gwiwoyi. Idan zai taso sai dogara da wannan hannayen, sai ya ɗaga gwiwoyin shi sun rabu da ƙasa sai ya biyo su. Wannan dai su ne adadin mustahabbai guda 21 kawai.
نعم شيخ. نعم.
Wasu malamai suna ƙarawa cewa akwai addu'o'i na bayan sallah shi ma mustahabbi ne da sauransu ne. Amma dai waɗannan wafi ma zakara al-kifayatu.
نعم شيخ. نعم شيخ.
Sai tambaya inda akwai.
Alhamdulillah. Kan ina da tambaya game da karatun addu'an alkunut ɗin nan na Allahumma inna nasta'inuka.
Na'am. Na'am.
Shin lalle ne sai shi ne mutum zai karanta, ko dai mutum zai karanta wani addu'a?
Komai mutum zai iya zaɓa, kowace irin addu'a zai iya zaɓa ya yi. Ma halin ƙuncin rayuwa da ake a ƙasar nan, ka yi alƙunutu, masallatai su yi alƙunutu, Allah kawo ɗauki, yana da kyau. In ma zaluncin shugabanni, in ko ma menene ana yi, amma dai za ka iske wannan ɗin da malamai suka zaɓa suka koya mana ita ce na ce za ka iske duk abin da ke ciki ba wani abu ba ne da ake cewa bai dace da lokacin da ake ciki. Shi lokacin da duk ɗan adam ke ciki yana buƙatar waɗannan. Amma dai ba wani dalilin cewa sai shi kaɗai. Eh, wasu suna ganin ana yi a sallan da ake bayyana wa karatu ne ake bayyana wa karatu, kamar sallan Juma'a, kamar magriba, kamar isha'i, kamar subh. Amma wasu na ganin duka a salloli ana iya alkunut, amma dai yadda ba a bayyana karatun sallan ba za a bayyana alkunutun ba.
Karamakallahu, kamar alkunut a zuciya za a iya shi da Hausa ko kuma dole sai da Larabci?
To, kasancewar shi ba dole ba ne, idan mutum bai iya ba, to ni ina ganin yayi haƙuri ba sai yayi da Hausan ba. Yayi haƙuri ba sai yayi da Hausan ba. Tunda daman ne ko da ya iya Larabcin ma ƙi da gangan bai ɓata sallan shi, mandubi kawai ya bari. Kaga ba ni dalilin da kan abin da ba dole ba ko mutum zai kallafa wa kanshi wasu abubuwa. Ya bari idan ya ƙare sallar sai ya yi duk addu'o'in shi da zai yi, saboda shi ma bayan sallah yana daga wuraren da Allah yake amsan addu'a. To sai da kowane yare ya iya.
Akramakallah.
Na'am.
Game da maratib na musulunci, akramakallah.
Na'am.
Musulunci, al-islam wal iman wal ihsan ɗin nan.
Na'am.
Akramakallah, na ce akwai wani kaman alama ne da mutum idan yana ɗaya daga cikin wannan martaban zai iya ganewa? Irin misali, mutum yana matsayin maƙamul islam, in ya shiga maƙamul imani zai iya, akwai wani alama da zai iya gane wannan cewa yanzu ya kai?
Wato duka in ka kalle su za ka iske a ibara ce ta abu guda uku. Ina fa ban ina.
Baban.
In ka kalle su duka zaka iske ibara ce ta abu guda uku kawai. Zaka daga nan zai iya maka sauƙi. Akwai tafasil da yawa da malamai suke ta akai, amma dai zaka in ka kalla duka iya wannan zai wadatar maka. Kyautace ayyuka a gabbai shi yake tabbatar da ingancin musuluncin mutum. Shi musulunci duka zaka ga ayyukan gabbai ne. Ya yake da imani, imanin ya shiga ko kuma a har yanzu yana nan qalatul arabu amanna kullum tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul imanu fi qulubikum. Zuciyar ya take da nutsuwa cikin ayyukan ibada? In ya ji zuciyan tana da nutsuwa da amsan kaddara da girmama janabin Allah da girmama janabin manzon Allah da ɗan faruwa da karatun Alƙur'ani da yin ayyuka da shi, to ya shiga da'irar imani kenan. Saboda dama ayyukan imani dukkan su a zuciya ne. Shi kuma ihsani, zaka zo ka na da wannan imanin a cikin zuciya, amma har yanzu kusancinka bai kai ka riƙa ganin baka da komai naka ba, komai naka ya zama na Allah kawai. Baka da zaɓi, baka da abin da kake so, baka da abin da kake ki. Kai a irin wannan ma idan ihsani ya kai ihsani, zaka riƙa jin cewa kai yau da Allah zai ce Munir shiga wuta, zaka ji wuta tafi maka aljanna daɗi, saboda iradar shi ya ganka a wuta. Ka tattara komai naka ka bar ma Allah. Da zai jarabce ka ba za ka yi kuka ba. To ka zama kawai kai ba komai naka ka ƙare. To shine ihsani, an ta'budallaha ka annaka, ka bauta wa Allah kaman kanka. Wani zai ce na gutsire hadisin kotu, amma akwai ilimin ishara wanda mafi yawa daman kuma su da shi kana karanta karatu su kuma suna ɗaukan isharar da ke an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun, shi ma wani karatu ne na ishara, tarahu fa innahu yaraka. Gashi nan dai gaba gaba. To wannan ne da ina ganin talhisin abin da zan iya bayani akai da faɗin shi sosai, amma dai kulawar gabbai da ayyukan da aka ɗora musu suna yi, wanda aka hana su suna bari, To cikar musulunci. Nutsuwan zuciya a cikin ayyukan ibada da sallama wa Allah, cikar imani. Ƙarar da komai naka da maidawa Ubangijinka, ihsani. To da wannan ne ina ganin ƙaramin ma'aunin da mutum zai gane a wani marhala yake, ko in ce a wace martaba yake. Insha Allah.
Ya saka.
Alhamdulillah. Masha Allah. Ina da sai. Na'am, na'am.
Maulana ya ambaci ƙasar Maghrib. Wace ƙasa ce
Morocco. Eh, idan an ce Maghrib ita ce Morocco. A wannan lokacin kenan, a wancan zamanin can baya, idan aka ce Morocco kafin istimar, kafin Turawa su zo su rarraba ƙasashe. In an ce Morocco ana nufin Larabawa kashi biyu ne. In aka ce Maghrib, Larabawa kashi biyu ne. Akwai almasharika, akwai almagariba. Su ƙasashen Larabawa da ke yammacin Afirka, tun daga ka ɗauka Libya, tun daga wani yanki ma na Masar, amma dai Masar suna ganin su, mutanen Masar suna ganin su Masar ba a sa su a gabas, ba a sa su a yamma. Su suna cewa su ma kaɗai duniya ce mai zaman kanta. Eh, to amma dai kai aje wannan mubalagar, sai a ce da ka wuto Masar tun daga Libya, Algeria, Tunisia, Morocco, Western Sahara, Mauritania, duk waɗannan al-Maghribul Arabi ake ce musu. To da istimar ya zo ya yanki wani wuri, sai Turawa suka ce nan sunanta Algeria, nan sunanta Tunisia, nan sunanta Libya, nan sunanta wannan Mauritania. To su kuma asalin inda ya Maghrib take yanzu, tunda da duk daular a ƙarƙashin wannan wurin ne, ciccire su ne akai. To sai suka amsa sunan tsohon suna na Maghrib. A Turanci sai a ce musu Morocco. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Ina so ne da Allah, kaifiyar nan da aka mana bayani ta sallah.
Na'am.
Ina so da Allah malam a ɗan ganta a aikace haka. A ɗan irin nan wurin nan yankin haka na kamar da ɗan malam ka mana ita aikace.
Zaman tahiya?
Eh, kaifiyar da aka bayyana su nan ba dama a yi su.
Wallahi akwai wani series da nake yi yanzu haka, na ɗan fara na bari. Sunan shi Ibada a Aikace. Na ɗauko tun daga tsarki, alwala, taimama, za mu ci gaba. To wannan ina ga shi zai ba da daman zan yi, za mu samu, za mu wannan ɗin sallah tun daga farkon ta har ƙarshe, kuma a cikin series ɗin Allah ya yarda zai zama akwai ma rikice-rikicen ƙabli da ba'adi ɗin nan. Za mu riƙa ɗauka muna buga misali, sallah ce an taho, ka kula, ka kula, ka kula, me aka rasa a wannan sallar? Kaza ne, to shikenan sai a yi ƙabli. In wanda za a yi ba'adi duka zai zo insha Allah. In Allah ya yarda duk Amin, amin.
Allah ya saka alkhairi shi. Amin.
Alhamdulillah. Sallu ala nabi karim.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
الحمد لله.
Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin.